Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa. Babi na 39. Kar ka damu Abba, insha Allah zan san abin yi, amma ni dai gara ka yi haƙuri ka ci gaba da zuwa gidan hakimin. To ai duk yanda kika ce haka za a yi, uwata farar haihuwa farar aniya, Your Excellency. Insha Allah sai kun yi 10 in dai mulkin na ya ne. Dariya ta ƙyalƙyale da shi babu shiri don ya bata dariya sosai. Daga haka suka yi sallama ta ijiye wayar, bargo ta ƙara ja har kanta don wani irin sanyi mai ratsa ƙashi take ji. Ga ƙasusuwanta kamar ana mata daka a kansu saboda zazzaɓin yau ko lakco ɗin ƙarshe bata zauna ba ta gudo gida. Sai dai ta iske Bilkisu bata dawo ba, haka shi ma mai gayya mai aikin da rabon dama ta saka sa ido tun ran da ya mata murzar 'yan bori. Don ko zaune take a falo da ta ji shigowar motocinsa take shigewa. Ta katange duk wani abin da zai haɗa sa inuwa ɗaya saboda kare mutuncinta da nashi. Tun kusan satin baya take tunanin yadda za ta fara masa addu'o'in warware sihiri idan ma shi ne tare da shi, sai dai bata san ta hanyar da za ta bashi ya sha ba. Tunda bai cin abincin gidan yanzu sai ya so, hakan ya sa ta haƙura ta bar ma Allah komai ya kawo musu mafita. Barci ne ɗan figeta da san ba ma daɗi yake mata ba, don har a cikinsa tana jin ciwon da ke nuƙurƙusarta. Buɗe ƙofar ya saka ta farkawa ɗan razane. A hankali ta saki numfashi tare da nannauyar ajiyar zuciya. Ganin Bilkisu ce ba wanda take fargabar haɗuwar da shi ba ko a hanya bare a cikin ɗaki daga ita sai shi. Zama Bilkisu ta yi kusa da ita tana kai hannu a goshinta. Anti, lafiya ko kika dawo da wu? Maganar tata ta maƙale jin jikin Rauda da zafi. Ya salam, baki da lafiya yau ma ko? Dan Allah ki yarda mu je ko cikin clinic ɗin gidan nan ne, in ma ba za mu je wajen Momin Jabir ɗin ba. Anti, wai za ki ci gaba da cutar da kanki ne akan yaya Ramadan ne? Kin hana na faɗa ma ko sa'an na halin da kuke ciki. Ni kai na ɓoye min abubuwa da yawa kike yi, why? Har ga Allah ni dai na gaji da shirin nan da kika dabaibaye ni da haɗa ni da Allah akan na yi. Murmushi Rauda ta yi tana hiɗiye hawayen da ke son zubo mata. Ta tashi zaune cike da ƙarfin hali ta kamo hannun Bilkisu cikin nata. Anti B, ki yi haƙuri don Allah, ban hana ki gaya masa Anna ba ne, sai dan yadda kike kallon matsalar ba haka take ba. Aiki ne kawai ya masa yawa, sannan ni babu wani abu na rashin daɗi da ke tsakanina da shi. Kawai dan ba zaman gidan yake kamar da ba saboda ayyuka yasa kike ganin akwai matsala ne. Kin ga babu dalilin kai ƙara akan laifin da babu shi, anti. Na san kina ganin kamar auren nan nasa ne cutarwa a gare ni shi yasa, dan Allah ki bar damuwa, Allah ni bana jin komai akan hakan. Duk da na san dole ne na ji kishi matsayina na matarsa, amma kar ki manta anti, Allah ya ba shi damar yayi huɗu. A addinance ma da biyu aka fara, sannan uku, sannan huɗu, sannan a yanayin da yaran Ramadan ke ciki dama ya kamata a ce yana da mace mai ilimi da za ta jagoranci wasu abubuwa na mulkinsa, ba wai irina da iyaka ta secondary ba, kuma mai ƙarancin shekaru. Kar ki manta anti, yanzu fa nake shekara ta 19 kawai a duniya. Ko ba komai kuwa Aina na da kusan 29 ko 31 ko fin hakan ma. Sannan ta yi ilimi mai zurfi daga ƙasar Naya har wajenta, ta ko'ina ta cancanci zama matarsa ko da nauyin al'umma da ke a kansa. Rauda, san ban gamsu da wannan bayanin naki ba. Babu ruwan hankali da ƙarancin shekaru, haka ma babu ruwan sanin ya kamata da ilimi. Mutane nawa ne a zamanin da ba su yi ilimin boko ba, amma suna da basirar tsara abin da ko farfeso na yanzu bai iya tsarawa ba. Kai har a wannan zamanin akwai wanda ba su yi ilimin boko ba, amma wallahi idan suka yi miki wani abin sai kin sha mamaki. Haka ma shekaru. Shekaru ba ga kowa suke taka rawar hankali ba ga mai su. Za ki ga mutum da shekarun manya, amma idan yana tafka miki ɓaramɓarama ke kya ce ɗan 10 ne. Kuma ki ga ƙaramin yaro na gyara masa. So ni a tawa mahangar ban ga ta inda Aina za ta taimaki Buroda ba wallahi. ‘Yar uwata ce ita kuma jini na, amma ba zan ɓoye miki cewar ina ji a raina akwai manufa a cikin wannan al'amarin Barauda. Kuma insha Allah ba zan gajiya ba wajen ganin na daƙile hakan, sai dai in ƙaddararsa ce zama da ita. Tana gama faɗa ta miƙe ta fita, hawaye na sako mata a fuska. Da kallo kawai Rauda ta bi ta, sai ita ma ta fashe da kuka, sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta shiga toilet ta wanko fuskarta. A ɓangaren su Gimbiya Sa'ada kuwa shirin biki suke na 'ya'yan gata, don a wannan gaɓar ko auren Lubna da Bilkisu bata ba ma muhimmanci ba kamar na Ramadan da Aina'u.
Babu abin da zuciyar take raya mata sai cewar za ta haɗa cikar burinta da maido ɗanta ƙarƙashin umarninta ta kuma raba shi da wadda ta zame mata ƙayar kifi a maƙoshi. Ba don ta taɓa mata wani laifi ba ko kuskure. Hatta da Ramadan yanzu wani gata take masa na fitar hankali ita da su Fulani da uwar gayya Adda Asma. Baya iya jera sati bai zo gidan ba a sace, ta kai yanzu ko sashin su Anna baya shiga sai dai su ji labarin ya zo a bakin Basma. Hatta yin waya ya rage da su, ko mansa Gimbiya Sa'ada ko abu ya shige masa akan harkar mulki, maimakon kiran Baffa da yake yi ko Anna a da, sai ya kira Gimbiya Sa'ada yanzu. A mafi yawan lokuta shawarar tata ba ta haifar da ɗa mai ido a gare sa, don kuwa dai gadara ce kawai da son nuna isa take ɗora su a kai. Allah ne kawai ke taimakon sa da in yayi maganar da kwas sai ya saurin faɗa ma Baffi, shi kuma ya gyara. Wani lokacin idan Baffi ya kira sa ya ce kar ai kaza ɗin nan, kaza ya kamata a yi, har haushi yake ji. Ya dinga ƙunƙuni kenan yana cika yana batsewar fushi. Idan ka ga haƙoransa a waje yanzu to tare yake da su Gimbiya Sa'ada. Aina kam kamar yadda bokan Adda Asma ya faɗa mata, a ɓoye ta kar Ramadan ya ganta har sai an kai ta gidan gwamnati haka akai. Sai suka fake da cewar gyaran jiki ake mata, amma a zahiri umarnin boka suke bi. Dan ya tabbatar musu in har Ramadan ya ido huɗu da Aina kafin aure, duk wani sihirin jikinsa sai ya warware. Game da Rauda kuwa a yanzu ba su da lokacinta, don su tunaninsu sun gama da shafinta, lokacin komawarta gidansu kawai suke jira. Shi yasa ko bibiyar lamarinta ba sa wani yi gaba ɗayansu. Mutane har yanzu ba su farga da halin da Ramadan ɗin ke ciki ba, sai dai yanayinsa na kullum fuska a cunkushe yanzu kansa wasu yin ƙananan magana. 'Yan adawa kuma suka samu na suka a gare sa da sake dawo da furucin nan na mai girman kai gare sa. Fada duk abin da ake a gidan ya saka ido ba don baya cikin damuwa da halin da ɗansa yake ciki a ciki ba. Ya bari ne kawai a zo gaɓar da Gimbiya Sa'ada za ta gane kuranta. Sai dai a yanzu bita da ƙullun da ya shirya musu akan shirin da suke gagarumi na auren ne, don ko ibin an haɗa ya kai kala 10. Sanin Taura family ba a wannan almubazarancin sai suka fake da cewar duk a gidansu amarya aka ɗauki komai. Lokacin da Gimbiya Sa'ada ta zo ma fada zancen, dariya sosai abin ya bashi, amma sai ya gintsa kayarsa ya ce Allah ya bada sa'a. Daɗi ne ya kama Gimbiya Sa'ada don gani take yanzu fa kamar ta fara samun kan faɗin a dalilin turaren da Adda Asma ta kawo mata ta ce ta yi amfani da shi a duk sanda za ta je gare shi. Dukan wata buƙatar ta sai ya amsa babu musu, sai ma shakkar ta da zai dinga yi. Murmushi tai tana ficewa cike da tafiyar taƙama, a ranta kuwa saka ma Adda Asma albarka take da yaba mata. Dan ta tabbatar wannan turare shi ke taimaka mata wajen hawa kan faɗin yanzu a yanda take so. Amma da ta san bata isa ba in dai wannan uban kafiyar ne da taurin kai. Bayan ficewar ta nan nauyin numfashi ya sauke da girgiza kansa, sai kuma ya saki murmushi, tausayin ɗansa na ƙara ratsa masa zuciya. Miƙewa ya fice sashen mahaifansa, a can ya samu har su Yafinde suna hirarsu cike da farin ciki kamar yadda suka saba. Baffa da ke shan fura ya ɗan tsira masa idanu cike da nazarin ɗan nasa, sai kuma ya ɗauke kansa, ita kanta Anna idanun nata a kansa suke. Dan tun shigowarsa ta fahimci akwai damuwa tattare da shi, bayan ya gaishe su Anna ke faɗin. Bashari, lafiya ko na ganka kamar mai damuwa? Dan murmushi ya mata yana furzar da huci, sai kuma ya gyara zamansa sosai yana fuskantar su. Lafiya lau inna, kawai na zo na yi magana da ku ne in ba damuwa. Yafinde ta ce faɗi kanka tsaye Bashari, me ke faruwa? Jin Anna da Baffa ba su ce komai ba ya sa shi duban su, sai dai yadda suka mai da hankalinsu gare su su ma ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Ba komai ba ne dama akan Ramadan ne da wannan auren nasa. Ba mun wuce wannan babin ba, me kuma ya faru? Baffa ya faɗa yana kallon sa fuska a tsoke. Ka yi haƙuri Baffa, ba wai na dawo da hannun agogo baya ba ne ba, kawai ina son mu yi wani abu ne don Allah saboda wani nazari da na zauna na yi. Ba tare da ya jira cewarsa ba ya ci gaba da faɗin, ni da ku duk mun san waye Ramadan da kuma kanmu. Amma jama'ar gari da Ramadan ke mulka har yanzu ba su gama sanin waye shi ba. Auren Ramadan da yarinyar nan Aminatu dududu watanni na 7 muke a ciki yanzu. Ko shekara ba mu yi ba, aure ne da ya sha soke-soke da kace na ce a idanun mutane da bakunansu. Dalilin tazarar da suka sake hange da mu babu ita a zukatanmu.
Shin ya kuke tunanin idan aka ce yanzu an fito maganar ƙara auren Ramadan wa duniya, kuma da ɗiya irinsa mai irin matsayinsa kuma ‘yar uwarsa, sannan mai dukkan kishiyar abin da aka yi cece kuce Aminatun ba ta da shi a baya? Dama an ce mun yi haɗin auren Aminatu ne da Ramadan saboda mu gyara masa siyasarsa. A ce yana son talaka, gashi har ya auri ɗiyar cikinsu. To yanzu wannan auren nasa da har yanzu ba mu gama sanin kansa ba ake masa shiri na tashin hankali, ba ma tunanin cikakkiyar amsa ce ga 'yan ƙasa da abokan hamayya. Ba ina fargar da mu ba ne ba don tunanin kar Ramadan ya rasa kujera a zaɓe na gaba. Ina fargar da mu ne domin kare mutuncin kanmu da na Aminatu, yarinyar kirki da bata ji ba bata gani ba. Haka ma ina kare kunyar da za mu ɗora ma bayan Allah da suka goya da bayar mu suka kuma tabbatar da tsarkake abin da muka yin ba don sakamakon mu a hannunsu yake ba. Sai dan bana son mu cire hope ɗin mutane akan mulkin Ramadan. A yanzu Sa'adan ta zo min da wannan invitation card ɗin, ya ijiye IV ɗin gaban Baffi. Baffa, ka duba fa ka gani, event kusan 10 ne a nan aka shirya wanda ake fatan duniya ta gani ta shaida za a ma Ramadan auren gata ba na ƙasar na ya kaɗai ba. Bayan kuma mu a wannan gidan duk ba ma hakan tun auren 'ya'yanmu na farko. Sannan ko a yanzu ma ba wai shine kaɗai auren da za a ɗaura ɗin ba. Tsit falon ya bayan fa ya yi shiru, sai dai tsananin ɓacin rai ya bayyana ga fuskokinsu bayan duk sun ga katin da tarin bidi'o'in da ke a ciki. Anna da idanuwanta suka fara cika da ƙwalla ta ce, "Anya ko Ramadan ma yana cikin hayyacinsa? Ba na son zargi sam a rayuwata. Balle ma da na san dai Sa'ada mahaifiyarsa ce, babu yanda za a yi ta cutar da shi." Murmushi fa yayi cikin ƙunar rai ya ce, "Idan ita bata cutar da shi ba, ai an yi amfani da ita da son zuciyarta an cutar da shi, Anne. Bara yau na fito na sanar muku gaskiyar lamari, akwai sihiri tattare da Ramadan, san abin da yake yi ba a cikin hankalinsa yake ba." Sallallami falon ya ɗauka da sautin kukan su Yafindo, yayin da Baffa ya tsira ma ɗan nasa ido, duk da shi ma ya jima yana wannan nazarin. Baya ja numfashi mai cike da takaici. Kar ku wani damu kanku, ni hakan ya min daɗi ai. Maybe a dalilinsa Sa'ada za ta dawo cikin hankalinta ta san abin da ke mata ciwo. Na jima da fahimtar hakan, amma ba na son kowa ya nema wa Ramadan magani, don Allah har sai an zo gaɓar da ya dace. Da sauri Inna ta katsa fa, baka da hankali Bashari, ta ya za a bar yaro a bakar inuwar sihiri, kenan fa kusan duk abin da yake yi bai ma san yane ba.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu. Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan Idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace, bari mu ɗora da labarinmu.
Bara yau na fito na sanar muku gaskiyar lamari, akwai sihiri tattare da Ramadan, san abin da yake yi ba a cikin hankalinsa yake ba. Sallallami falon ya ɗauka da sautin kukan siya Findo, yayin da Baffa ya tsira ma ɗan nasa ido, duk da shi ma ya jima yana wannan nazarin. Baya ja numfashi mai cike da takaici, kar ku wani damu kanku, ni hakan ya min daɗi ai. Maybe a dalilinsa Sa'ada za ta dawo cikin hankalinta ta san abin da ke mata ciwo. Na jima da fahimtar hakan, amma ba na son kowa ya nema wa Ramadan magani, don Allah har sai an zo gaɓar da ya dace. Da sauri Inna ta katsafa, baka da hankali Bashari, ta ya za a bar yaro a bakar inuwar sihiri, kenan fa kusan duk abin da yake yi bai ma san yane ba. Kai ni fa ina mamakin canzawar yaron nan lokaci guda, har ta kai yanzu zai zo gidan nan amma ba mu sani ba. Barinsa cikin wannan tashin hankalin ai matsala ne, sai ya iya shafar mulkin da yake kai ko kai baka san haka ba. Karan farko Baffa ya saki murmushi cikin takaici ya ce, Sadiya kenan, wannan na nawa kuma? Ba dan Allah ya bashi chief of staff na ƙwarai mai amana da tsoron Allah ba, ai da tuni halin da Ramadan ke ciki ya bayyana a cikin mulkin nasa. Allah dai ya kyauta, ni yanzu ina ga kai Bashari, faɗi dalilin ka muje, idan mai yiwuwa ne sai mu riƙe, idan ba zai yiwu ba a sake shawara. Kai fa ya jinjina masa, Baffa abin da ya sa na roƙe ku kar a nema masa magani saboda dalilai uku ne zuwa biyu. Na farko ina son Sa'ada ta gane kuskurenta akan Aminatu. Na biyu ina son ta gane wace ce ‘yar uwarta Asma'u. Na ƙarshen da bakinta nake son ta bayyana da na saninta a kansa. Don haka ina roƙon ku yin wannan aure a sirrance, a ɗaura shi a sirrance iya wakilansa da wakilan yarinyar. A kuma hana kowanne biki da suka shirya da an ɗaura aure ya ɗauka matarsa su wuce kawai, sauran dokoki na a kansa sai bayan ɗaurin auren ne. Shiru falon ya yi, kowa na nazari, bayan shuɗewar wasu mintuna Baffa ya fara jinjina kansa alamar gamsuwa. Kamar hakan duk ya yi gaskiya, sai dai Jannatu me kuke gani ku? Anne da take danna kukan da ke taso mata ta hiɗiye da ƙyar, dattijo hukuncinka ai namu ne, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Da amin duk suka amsa, daga haka suka ci gaba da tattauna abin da ya dace. Bayan kwanaki 5 da wannan magana Baffa ya shirya da kansa ya je har masarautar Bina suka yi magana da mai martaba. Sai dai bai sanar da shi ainihin dalilin su game da sihiri da ke tare da Ramadan ba. Ya nuna masa su yi hakan ne ko don gudun abin da zai je ya dawo ga mutanen ƙasa akan kallo da fassarar da za su ma al'amarin. Da yake mutum ne mai fahimta kuma ya yi matuƙar yarda da Baffi, a take ya amince ya kuma gamsu. Sai dai ya tsuke bakinsa ko Fulani bai tunkara da zancen ba. Haka shirye-shirye ya ci gaba da gudana har biki ya rage bai fi saura kwanaki 8 ba. Su Gimbiya Sa'ada na ta shirye-shirye, shirye-shiryen fara sanarwa a gidajen rediyo da talabijin fa ya dakatar. Cikin ɓacin rai ta nemi dalili, ya ce idan lokaci ya yi za ta sani ai. A can ɓangaren mai martaba ma ya dakatar da Fulani da Adda Asma don ko da mijinta ya tsawatar shi da yake ya zama mijinta ce bata ji ba. Sai ma tijara da ta zuba masa gwargwadon iyawa, shi ko ya sanar ma mai martaba da dama shi ne ya bashi umarnin shi ma. Wannan abu ya cuɗa musu zuciya, babu kunya Gimbiya Sa'ada har da kai ƙarar fa gaban su Baffi. Anna za ta yi magana Baffi ya girgiza mata kai ya ce, Gimbiya Sa'ada ta je zai yi magana da fa. Sai dai har yau da ya rage saura kwanaki 5 ba su ji komai daga bakin Baffin da suka san zai iya yi wa har mai martaba magana ya janye sharaɗin da ya sharɗanta akan duk wanda ya wani abu babu umarninsa a bakin auren Fulani ne. Tashin hankali kenan da ba a saka masa rana, domin kuwa wannan furuci na mai martaba ya matuƙar birkita kowa a cikinsa har Ramadan ɗin kansa. Da Gimbiya Sa'ada ta kira a waya ta sanar ma komai lokacin yana ofis. Da wannan ɓacin ran ya tabbatar mata zai shigo gidan da dare, dama Baffa na ta damunsa da son ganinsa ya share sa. Government House.
Yau kam da wuri ya shigo gida saboda son zuwa Taura House da an yi magrib. Rauda na jin shigowar motocin sako ta miƙe daga falo inda suke zaune suna tattauna tsare-tsaren bikin Bilkisu da a yanzu ta zame mata ƙawa. Don dama ba ta da su sai schoolmate, kuma ita iyakarta a gaisa babu aminiya. Saurin riƙo ta Bilkisu ta yi ta zaunar, "Ni ban ga amfanin wannan wasan ɓuyan da kike da shi ba, ki zaman ki don Allah, kar ma ya samu ƙafar raina ki. Dan zai ƙara aure ko ya zata wani kishinsa kike ma." Kamar Rauda za ta yi kuka, sai dai komai bata ce ba, ta koma ta zauna ɗin. A haka Ramadan ya shigo ya same su. A kan Rauda ko ya fara sauke idanuwansa, ita ma an yi sa'a kallon nasa take. Lokaci ɗaya zukatansu suka harba cikin bugu mai tsanani. Rauda da ta ga ya rame mata a ido sosai, sai dai ya ƙara haske da kyau, ta fara janye nata idanun. Fuskar tana nuna wani yanayi mai wajalar fassarawa. Shi ko ido ya ɗan tsira mata tamkar mai nazari, ko kuma yau ya fara ganinta. Sosai ya ga ta ƙara masa girma da cika, don duk da ciwo da take fama da shi a watan nan baki ɗaya sai ta ƙara buɗewa ta yi ƙiba da girma. Sannan komai nata ya ƙara girma, ga haske ta yi sosai mai tafe da wani sirrantaccen kyawu da duk hassadar mai hassada bai isa mata kallo guda ya ɗauke ido ba. Kansa ne ya ji ya sara masa, ya saurin janye idanun a kasalance, sai kuma ya yi ƙoƙarin barin wajen kamar da ‘yar sassarfa. Don ko gaisuwar da Bilkisu ke masa bai amsa ba. Ƙofar ya maida ya rufe tare da jingina a jikinta lokacin da ya iso bedroom ɗin nasa. Ya ja ajiyar zuciya da sauke nannauyan numfashi, idanuwansa har sun kaɗa sun yi jajir. Ya jima a wajen tsaye kafin ya ja ƙafafuwansa da ƙyar zuwa toilet. Agogon kawai ya cire ya sakar ma kansa shower. Sai da ya sharkaf daga shi har kayan da ke jikinsa sannan ya rage su yi wanka. Rauda da dama a cikin yanayin dauriya take zaune a wajen ta miƙe da gudu ta bar wajen, hannunta toshe da bakinta. Da sauri Bilkisu ta bi ta har cikin toilet da ta shiga, amai ta shiga kwarawa tamkar za ta amayar da hanjin cikinta. Hankalin Bilkisu ya sake ɗagawa matuƙa, ta riƙe Rauda sai da komai da ta ɗan ci ya fita tas sannan aka samu lafiya. Bilkisu ta taimaka mata ta gyara jikinta da wajen suka fito tana jera mata sannu. Cikin sauke numfashi a wahale tana kaiwa kwance ta ce, "Kai Anty B, ƙamshin turaren nan na yaya babu daɗi." Sosai Bilkisu ta zaro idanu waje sai kuma ta ce, "Kut, Anty Rauda, ƙamshin turaren ne bai da daɗi? Anya ko kin shaƙa daidai? Ni wallahi lafiya lau na shaƙa, kuma dai tun yaushe muke zaune a falon na ƙamshin komai bai dame ni ba sai da ya shigo ne ƙamshin turaren nan mai kama da ka." Da sauri Bilkisu ta rufe mata hannu tana dariya.
To lallai Taura Grandchild bai zo da wasa ba. Samar da ba wani fahimtar da ta yi ba, ba kuma ta buƙaci ba a san maganar ba, ta ma lumshe ido don barci ke ɗan fisgarta ga kanta da ya fara ciwo. Taura House. Cikin matuƙar bayyanar tashin hankali Ramadan ya ɗago yana duban Baffi da ya gama masa jawabi. A take idonsa ya rufe ya mamanta da wanda yake tare. Gaskiya ba zai yiwu ba Baffi. Duk ma wanda yake tunanin sharɗanta hakan ya janye don ba yarda zan yi ba. Ta ya ma kamar ni za a ce a ɗaura aure na a sirri sai ka ce wani munafunci. Na muku biyayya, na amince da zaɓin ku, kuka yanda kuke so, ni ma dole a bar ni na yi yanda nake so a kan nawa zaɓin. Sannan maganar event ba na jin akwai ɗaya da za a janye a ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.